Ƙungiyoyin fararen hula da masu sa kai za su kai Sheikh Sani Yahaya Jingir ƙara. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu na Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, dukkansu a YouTube channel waɗannan tagwayen tashoshi namu, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza. Kama da abubuwa na magunguna, sinadarai da mutum za su haɗa da kansu, za ku haɗa a faɗi abubuwan da ake buƙata na haɗa su, wanda muke faɗa, sai kuma mutum ya je ya siyo ya haɗa da kansa cikin tsafta, cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma ya amfani da kayansa hankalinsa kwance tunda shi ya haɗa. Sannan muna duba ga abubuwa da suke faruwa a duniya ko kuma wani abu don mu yi tsokaci a kan shi ko kuma janyo hankali ga mutane akan illar abun ko kuma amfaninsa. Sannan muna duba ga abubuwa da ke faruwa a duniyar nan ta Allahu Subhanahu wa Ta'ala. To, kamar yadda kuke gani ga hoton, ko mu ce ga madugun Kwankwasiyya nan, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko mu ce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To, kuma kun san za a yi magana kenan a kansa, akwai abubuwan da suka faru wanda zai tofa albarkacin bakinsa a kai. Amma kafin mu je ga bayanin abin da Kwankwason yake cewa, idan yau ne shigowar ku tashar mu ta farko, wato Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, dukkansu a YouTube channel, to da Allah ku daure ku shiga ku yi mana subscribing, ku mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku, za a sanar da ku. To, kamar yadda kuka sani dai, ƙungiyoyin fararen hula da kuma masu sa kai sun ce za su kai Sheikh Sani Yahaya Jingir ƙara bisa zarginsa da yin kalamai wanda zai janyo rikici da tashin hankali da kuma rarrabuwar kai a tsakanin al'umma da kuma ƙabilanci. To, hakan take ga shi ma Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce waɗannan kalamai da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi kalamai da za su janyo rikici da rarrabuwar kai da samun tasgaro a cikin ƙasa ma baki ɗaya. Ya ce Sheikh Sani Yahaya Jingir ya shiga layin da ba nasa ba, domin shi ba ɗan siyasa ba ne ba. Ya ce idan da 'yan siyasa ne 'yan uwansa suka shigo suka faɗa musu waɗannan maganar, su sun san ansar da za su ba su. To amma ya ce ko ba komai za su ɗaga Sheikh Sani Yahaya Jingir ƙafa a matsayinsa na babba waɗanda yake da shekaru, wanda yake da shekaru kamar nasa, shekarunsa zai sa su raga masa, amma dai ya dinga sanin abubuwan da zai faɗa, ya daina shiga gonarsu da irin waɗannan abubuwa da yake yi, inji shi Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya ce Sheikh Sani Yahaya Jingir, shi Sanata Kwankwaso ya ce ya san shi ba tun yanzu ba, ya ce mutuminsa ne, to amma kuma yanzu bai san me yasa yake irin waɗannan abubuwa ba da yake kawo kalamai da za su rarraba kan 'yan ƙasa da kuma kawo rashin zaman lafiya a ciki. Don haka, kamar yadda muka faɗa muku, ƙungiyoyin sa kai suna cewa za su kai ƙara, sun ce wannan zai janyo ya bada matsala idan ba a taka wa abin birki ba, sabida haka suke ganin cewa wannan ba daidai ba ne ba. Sannan shi kansa Kwankwason an ce to ai shi Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce ai shi yana kare takarar musulunci ne tunda dukkansu musulmi ne. To waɗannan kalaman nasa dai sun saɓa ƙa'ida, kuma kamar yadda kuka ji su lauyoyi sun yi maganan cewa wannan za a iya kai shi kotu akan waɗannan abubuwan saboda ya saɓa ƙa'ida da kuma doka, saboda duk abin da zaka faɗa da zai janyo cewa ya tada hankalin al'umma ko kuma a samu saɓanin ra'ayi, a yi rikici.